Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin dai yadda hankalin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai matsayi gagarumin tashi a irin yadda masu zanga-zangar suka koma daga tutocin ƙasar ta Rasha da kuma kiranye-kiranyen sojoji su zo su kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Sai dai ku ji da yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ya kira taron jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da suka yi a Bila. Kuma kazalika dai sai dai ku ji irin gargaɗi da sojojin suka yi wa masu kiranye-kiranye kan a zo a yi juyin mulki, kamar dai yadda shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa ya bayyana akan cewa ba za su taɓa yi wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu juyin mulki ba, kuma kazalika suna gargaɗin masu kira a yi juyin mulkin, sannan kuma suna gargaɗin masu ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha a cikin ƙasar ta Najeriya ba za su taɓa lamuntan hakan ba. Ha kuma zalika dai sai dai ƙara jin irin yadda hukumar DSS a cikin jihar Kano Dabon suka fara kama teloli da suke ɗinka tutocin ƙasar ta Rashan, wanda dai tabbas daga tutocin ƙasar ta Rasha dai abin ya fara dagula wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya lissafi. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Hankalin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya mutu gagarumin tashi ne jim kaɗan bayan da ya ga 'yan ƙasar ta Najeriya sun sauya salon ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha, yayin da dai suka daina ɗaga tutar ƙasar ta Najeriya ma kwata-kwata, so kuma dai suna ɗaga tutar wata ƙasa wato can ƙasar ta Rasha. Inda dai nan take dai shugaban ƙasar ta Najeriya ya kira taron gaggawa na jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, inda dai aka yi taron a Bila a Abuja da ke babban birnin ƙasar ta Najeriya, inda dai aka tattauna da kuma irin kiranye-kiranye da dubbannin al'umma masu gudanar da zanga-zanga a Najeriya suke yi wa sojojin ƙasar akan cewa su fa mulkin sojoji suke so su kifar da gwamnatin ƙasar. Shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya dai gargaɗi 'yan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai masu ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha da kuma masu kiran gwamnati da kan cewa a kifar da gwamnatin ƙasar ta dimokuraɗiyya. Yayin da dai Christopher Musa dai ya bayyana akan cewa sun amince kuma kazalika sun yi rantsuwa za su ba da kariya ga mulkin dimokuraɗiyya, kuma kazalika sun yarda da dimokuraɗiyya, don haka ba za su taɓa yin juyin mulki ba. Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Christopher Musa ya ce ba za su amince a riga daga tutar wata ƙasa a Najeriya ba wadda ba tutar ƙasar ta Najeriya ba. Ya ce tabbas hakan saba doka ne. Christopher Musa ya bayyana haka ne bayan wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a yau Litinin. Inda dai aka ga masu zanga-zanga da dama na ta ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha bayan fitowa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar. Jim kaɗan dai bayan furci da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar, inda 'yan ƙasar ba su ji daɗi ba, kusan kawai a ga al'umma daga arewacin ƙasar ta Najeriya musamman ma dai Kanawa so koma dai suna ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha, inda dai suke nuna akan cewa ba sa yi kuma kazalika ba sa buƙatar mulkin dimokuraɗiyya da kuma kira ga sojoji da su juyin mulki a ƙasar. Shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ce lokacin da zanga-zangar ta fara ta kasance ta lumana, sai dai wasu ɓata gari na ƙoƙarin shiga cikin ta domin tada tarzoma. Ya ce dukkan mu mun ga yadda ɓata gari suka shiga cikin zanga-zangar, inda aka yi ta sace-sace da kuma aikata abubuwa da ba su dace ba, musamman ma dai a jihar Kano da kuma jihar Kaduna da kuma Katsina, irin yadda ɓata gari suka dagula yadda ake gudanar da zanga-zanga a Najeriya. Christopher Musa ya ce su ma dai da yiwuwar za su iya shigowa ciki domin taimakawa jami'an tsaron 'yan sanda, saboda 'yan zanga-zangan kamar nema suke su fi ƙarfin jami'an tsaron 'yan sanda. Kuma kazalika Christopher Musa dai ya ƙara kira ga babban murya da masu ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha akan cewa tabbas yana gargaɗin su da su dakatar da ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha, domin shugaban ƙasar ta Najeriya ya bayyana kan cewa ta ya za a ce ƙasa kamar ƙasar ta Najeriya kuma a ƙi daga tutocin ƙasar ta Najeriya a koma ana ɗaga tutar wata ƙasa kuma ƙasar ma Rasha. Hafsan tsaron sojojin ya ce cewa suna gargaɗin masu ɗaga wannan tutocin don fa tabbas doka za ta yi aiki a kansu, kuma kazalika ya ce ba za su taɓa zuba ido su ci gaba da kallon yadda masu zanga-zangar ke ta ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha ba. Ya ce muna gargaɗi da babban murya, kuma shugaban ƙasa ya ce mu faɗa muku cewa ba za mu amince da duk wani da ke ɗaga tutar wata ƙasa a Najeriya matuƙar idan ba tutar Najeriya ba.
inda ya bayyana kan cewa tabbas hakan cin amanar ƙasar ta Najeriya ne, kuma kazalika wannan yana nuna 'yan Najeriya sun fara cin amanar ƙasar ta Najeriya. To fa jami'an tsaro tabbas ba za su zuba ido ba, kuma kazalika ba za su lamunta a dinga ɗaga tutar wata ƙasa a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Haka kuma zalika dai hukumar DSS ta kama telolin da ake zargi suna ɗinka tutar ƙasar ta Rasha a cikin jihar Kano Dabo. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta ce ta kama wasu teloli da ake zargin suna ɗinka tutocin ƙasar ta Rasha a jihar Kano. DSS ta ce mutanen na da alaƙa da tutocin da ake ɗinka wa wanda kuma aka rarraba a cikin jihar, yayin da hukumar rundunar ta zargi telolin akan cewa tabbas su ne dai suka sa tutocin ƙasar ta Rasha ya fara yawaita a sassan ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika su ne asalin musabbabin mulkin, su ne asalin musabbabin a ba'isan da suka sa tutocin ƙasar ta Rasha ma ya fara yawo a sassan ƙasar ta Najeriya, domin ɗiɗɗin katan da suke hakan ne yasa wasu jihohin masu ma dai suka fara amfani da ita. Hukumar ta ce ta kuma kama waɗanda suka ba su aikin ɗinka tutocin, tana kuma ci gaba da gudanar da bincike tare kuma da kama waɗanda suke ci gaba da amfani da ɗaga tutocin ƙasar ta Rashan. An daga ɗaruruwan masu zanga-zanga yawancin daga arewacin Najeriya da ƙira tutocin Rasha, inda ba a san dalilin kawo Rasha cikin wannan zanga-zangar ba, to amma ana fargaba za a iya baiwa lamarin wata fasara ta daban, inda dai a halin da ake ciki da yanzu dai har yanzu dai masu ɗaga tutocin ƙasar ta Rashan ba su bayyana akan cewa dalilin da suke ɗaga tutocin ƙasar ta Rashan ba, kawai suna dai ɗagawa ne dai. Wasu guraren ma da dama dai, musamman ma a jihar Kano, wasu dubbannin masu zanga-zangar sun fara sauke tutocin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a bankuna da kuma gurare duk gurin da suka samu sun ga daga tutar Najeriya, hawa suke su sauke tutar Najeriya su koma su daga tutar Rasha su daura ta a nan. Inda kuma shugaban ƙasar ta Najeriya tabbas abin ya fara damunsa, inda dai aka bayyana jami'an tsaro suke gargaɗi kada masu gudanar da zanga-zangar su ci gaba da amfani da daga tutar ƙasar ta Rasha, wanda kuma halin ma da ake ciki dai yanzu dai yawancin jihohi da suke amfani da daga tutocin ƙasar ta Rasha an riga da an sanya dokan ta ɓaci, wato dokan takaita zirga-zirga, yayin da dai a jihar Kaduna ne da kuma jihar Jos, inda nan ne dama arewacin ƙasar ta Najeriya ba sanya dokar hana fita ba. To sakamakon an ga zanga-zanga ta fara sauya salo, sun fara daga tutocin ƙasar ta Rashan, hakan ne dai yasa aka sanya dokar hana fita. A taƙaice dai yanzu dai an sanya kofiyu a jihohin Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Plateau, Borno da dai kuma sauran wasu jihohi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma jami'an tsaro ta rundunar 'yan sandan, wato Christopher Musa, shugaban tsaron sojojin, ya ce cewa su fa ba shirya yin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya ba, kuma kazalika ba za su taɓa yin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya ba, domin sun yi na'am kuma kazalika sun yarda da mulkin dimokuraɗiyya, don haka ya zama musu dole su kare mulkin dimokuraɗiyya. A dai tattauna wanda suka yi da shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a taron da ya kira na gaggawa ɗazun a yau Litinin, sakamakon ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha da kuma irin abubuwa da ke faruwa a ƙasar. Sai dai su kuma nasu ɓangaren masu zanga-zangan sun ce cewa dama fa su hakan suke buƙata, so suke Tinubun ya fusata ne, domin tun da shi ma ya fito ya fusata 'yan ƙasa kuma ya nuna halin kin kula ga halin da ake ciki, gwara fa su ma 'yan ƙasa su nuna mai cewa ba Najeriya ba ne a gaban su, gwara su gaba daga tutar wata ƙasa. Yanzu dai halin da ake ciki dai har yanzu dai Tinubun bai sake yin wata magana ba bayan maganar da ya yi a jiya da ƙarfe 7 na safiya a jiya Lahadi, inda kuma ya bayyana kan cewa ba za a tallafa man fetur ba, kuma kazalika ba za a buɗe bodojin ƙasar ba, sannan kuma duk abubuwan da masu zanga-zangan suke buƙata ko guda ɗaya dai ba a musu ba. Yanzu dai an zuba ido a gashin masu zanga-zangan za su ci gaba da fitowa ne ko kuma a'a za su daina fitowa, duk da dai an sa kofi ɗin suka ci gaba da fitowa kuma suna ɗaga tutar ƙasar ta Rasha, wanda hakan da ya sa hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya kira ga babban murya da dakatar da ɗaga tutar wannan ƙasar.